Kuma yawan sha turare barkatai kina fita kina gani kamar ana hana ki. Akwai hikima a wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kika ga maza suna son turare suna binki, haka aljanu suke binki. Ki ta feffesa turare ni hau kina fita, sai ki ga rundunar aljanu yadda suka ji kanshi haka za su bi ki zuga zu zu. Wallahu ta'ala, Allah Ubangiji ya muku albarka. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a Gaɗau. Kafin in shigo hall ɗin nan, hall ɗin nan ya cika. Allah ya muku albarka. Allah ya taimake mu mu gyara ibadanmu. Allah Ubangiji ya haɗa mu Aljannatu Firdaus. Haka ce Malama Jere, kin tuna? Malama, kin tuna a Gaɗau? In ce wallahi na tuna. Ina wacce? Allah ya nuna mana, ya mana albarka. Akwai abun faɗa ko kuma a yi addu'a? Tsaraba. Allah ya albarka. Ba tissue, ba tissue, ban tissue. Kuna ganewa? Wallahi Allah miki albarka. Kun samu ne sana ce Allah mata albarka. Ana ta maganar student, ana ta maganar student. Har taro za ta watse, Malama Jere bata ce wa matar aure komai ba. Kuna ganewa? Taro fa ta fahimci cewa ba taron zai watse fa. Ana cewa za a yi addu'a, kuma Malama Jere bata ce ma komai wa matan aure ba. Mata iyayen albarka. Idan kun yi yawa, gida ya yi kyau. Haka ne? Ta, a mana tarbiyya, a yi wa al'umma tarbiyya. Idan ba mu ba rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu zama matan kirki. Allah ya mana albarka. Allah ya ba mu ikon bin auratayyar mu. Abin da nake so in ja mana albarka, ni'ima ce daga Rabbil Izzati mace ta samu mijin aure. Wallahi wata tana zaune da kuɗinta, da iliminta, da sarautar mahaifinta, da sarautar gidansu, da isansu, Allah bai bata miji ba. Wata tana da kuɗin da za a siya miji, da siya za a yi, wallahi tana da kuɗin da za a siya, amma Allah bai bata ba. Wata tana zaune ga kamun kai, ga tsoron Allah, muna gane, gashi kina ganin ta kina mata zaton alkhairi, amma Allah bai bata mijin ba. Sai ke Allah ya baki miji, sai Allah ya haɗa ki da masifan social media, sai ki ɗauki sirrinki, sirrin gidanki da Allah subhanahu wataala yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ina jin daɗin makarantar da domin alaran miyas a cikin makarantar. Gaskiya akwai islamiyya. Ah, masha Allah. Muna ganewa da Allah ya ce mata sutura ne wa maza, mazan ma sutura ne wa mata. Wannan yana nuna muna nufin mana sirri. Mun gane sirri. Ke ki ɗauki sirrin gidanki kina turawa a social media, don girman Allah, wannan kin yi wa kanki. Ba za ki tashi ba idan kin samu masifa da aurenki. Yanzu yadda na faɗa cewa rashin sallah akan lokaci yana iya wargaza miki rayuwa. Sai ki duba ki gani, in kin samu matsala da mijinki, ki koma ki ta istighfari, ki kaskanta da kanki, gaya wa Allah. Ina faɗa da babban murya, majority matsalolin da muke samu shine a inda muke zaɓen mijin aure. Ki tambaya wanda suka zaɓen mazajen aure don Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi matsalolin su kaɗan ne. Matsalan aure ba inda ba a samu. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu, a gidan sahabbai an yi. Muna ganewa? Ba gidan da ba za ki kuka ba, ba dukkan mu na da kuka gani ga sunan dukkan su ba wanda ba ta kuka gidan, sharbawa muke yi. Wallahi sharaf sharaf. Muna ganewa? Ba ƙarya. Mamanmu ta sharba, kakanmu sun sharba, ba wanda baya sharba. Amma saboda albarkacin aure za mu sharba kuma mu koma mu yi musu ladabi da biya Allah kuma ya ji tausayi mu don girman zatinsa. Muna roƙon shi ya ba mu aljanna don rahamarsa. Muna ganewa? Mu yi haƙuri a gidan aurenmu. Kar mu bari wani ya da ruɗe mu, mu bar aurenmu. A fito mata yanzu su zo suna ikirari muna neman yanci. Idan da wani yanci, musulunci ya riga ya ba mu yanci, ya fitar da mu daga hali na jahiliya, ya sa mun zama kayan karau. Annabi sallallahu alaihi a ƙarshen huɗuban sama sai da ya ja kunnen maza akan mata. Mata mu duba mu gani, a ibada a komi ba a bambanta mu ba. Duk wani abu in kika yi mai kyau, kika bi Allah, kika bi manzo sallallahu alaihi wasallam, namiji bai ba, wallahi sai a baki aljanna ba a bashi ba. Muna ganewa? Saboda haka Allah bai bambanta mu da maza ba, sai dai don irin halittar mu. Idan muka bi Allah, muka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, muka bi auren mu, muka ji tsoron Allah, muka riƙe amanan Allah, amanan mazajen mu, amanan iyayen mu, amanan al'umma, Allah da ikonsa zai tsare mu, ya tsare zuri'ar mu cikin ikon Allah. Allah Ubangiji ya sa mu zama mata masu iya girki, masu tsafta. Allah ya ba mu mazaje masu tsoro, masu tsoron Allah. Sannan mazaje, dan Allah, wa'annan tsirarun da suke nan na hannun dama na da na gabana na masu tsilla tsilla, abin da nake so, suna ta tsilla ko Allah ya ce Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce wal rijali alaihinna daraja. Ko duk mace da miji, kowa yana son kwanciyar hankali a gidan aure. A pampering ɗinki, a gaya miki sweet words, a gaya miki beautiful names, ko ba haka ba ne? A ɗan yi miki abubuwa kyauta, a yi miki, a taya ki aiki, a yi waye, yana ƙara danƙon soyayya. Idan auren muna koya ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne? To ya kamata in zaki zaɓa namiji, me manufansa? Me manufansa a aure? Kar ki je ki aure soyayyan ƙarya. "Sweetheart, I love the way you dress. You have beautiful eyes. Oh, my sweet darling," kaza kaza. Ba irin wannan ba fa. Ki sa auren namiji mai manufa, wanda idan ya ga kin kauce hanyar Allah zai tsaya a kanki. Muna kar ki aure namiji mai rowa. Rowa masifa. Kuma wallahi bari in gaya muku wani abu. Kar ki ce wani yana wani gwada ki a waje, yana neman ki fara wani rowa. Duk namiji mai gwada ki a wajen nan problem ne. Yau in za ka yi kyauta, malam, ka yi kyauta. Za ka yi kyauta, ka yi kyauta. A takbir! Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim.
Wai akwai wanda take neman addu'a wa mamanta, Allah ya mata rasuwa, da kuma wasu a iyayensu.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangijin al'arshi mai girman mulki, ya Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ya Ubangijin mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi da tsirrai, ya Ubangijin Annabi Adam, Ubangijin Annabi Nuhu, Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Annabi Ismail, Ubangijin Annabi Hudu, Ubangijin Annabi Lut, Ubangijin Annabi Sulaiman, Ubangijin Annabi Yunus, Ubangijin Annabi Zakariya, Ubangijin Annabi Yusuf, Ubangijin Annabi Musa, Ubangijin Annabi Isa, Ubangijin fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai ne Allah, Ubangijin bautanmu. Ya Allah, ba mu da ubangijin bauta koma bayanka. Domin kai ne Ubangiji, Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basit, Al-Khafid, Ar-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzillu, As-Sami', Al-Basir, Al-Hakam, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zul Jalali wal Ikram. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, ga bayinka nan. Ubangijin rahama, Ubangijin kowa, kana ganin mu. Ya Allah, dukkanmu masu bukatu ne. Ba inda za mu je mu gurfana sai a gabanka, Ubangijin da ka isa. Domin kai ne Ubangiji mai wuta, mai aljanna, masanin sanin sirrin ranar sakamako. Ya Allah, ga mu a gabanka, muna roƙonka ka gafarta mana laifukanmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shedan ya bujiro mana da shi. Allah, muna roƙonka, ƴaƴanmu mata da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su mazajen aure na gari. Mazajen, Allah Ubangiji, ka ba su matayen aure na gari. Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan girman zatinka, zaurawa da suka fita, Allah ka musanya musu da mafi alkhairi. Allah, muna roƙonka ka raba mu da zina, luwaɗi, maɗigo. Allah, mun roƙe ka dan tsarkin mulkinka, ka sa mu zamanto za mu yi aure na halal, mu yi mu'amala na halal. Allah, mun roƙe ka, ka albarkace mu, ka albarkace ƴaƴanmu, ka albarkace mazajen mu, ka albarkace zuri'ar mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan isanka, dan kudura da irada, ƴaƴanmu da suka lalace, masu sata, masu sara suka, masu shaye-shaye, masu cultism. Ya Allah, muna roƙonka musu albarka, ka shirye mana da su. Mu kuma ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Wannan jarabawa na zanga-zanga, Allah mun san laifinmu ne, muna roƙonka. Ya Allah, wannan shugaban ƙasa namu bai fi ƙarfinka ba, sanatocin nan ba su fi ƙarfinka ba, gwamnonin nan ba su fi ƙarfinka ba, ya Rabbul Izzati. Ciyamomi, kansiloli, dukkanmu ya Allah bayinka ne, ba fi ƙarfinka ba. Ya Allah, kai kake shirya wa bayinka rayuwa. Ya Allah, mun yi imani laifinmu ne ya kawo mu ga wannan. Allah ka ji tausayin mu, ka yafe mana. Allah ka yafe mana, ka dafa wa shugabanninmu, ka dafa wa malamanmu. Ya Allah, duk Wanda Allah ka bashi mulki, Allah ka dafe mu, ya Allah ka dafa mana, kar ka sa mu zama masu laifi, ya Rabbul Izzati. Ya Allah, ka yi mana abin da ba mu san mu yi ba. Ya Allah, muna roƙonka ka ba wa iyayenmu da mazajenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Mu masu auren, Allah ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajenmu. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Ya Allah, muna roƙonka musulmai ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu yaya, Allah ka raya musu, wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwar karɓar dukkan musulmai da shi. Ya Allah, mun roƙe ka, ka ɗauka addinin musulunci, kaskanta da kafirci. Allah, muna roƙe ka, ka raba mu da ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, riya, shirka. Allah ka raba mu da annamimanci, ka raba mu da gori, ka raba mu da rowa. Allah subhanahu wa ta'ala, ka sa mu zama masu tsoron ka, ya Rabbul Izzati, masu biyayya ga fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mun roƙe ka, muna roƙon ka, musulmai ƴan uwan mu da suka mu gidan gaskiya, iyayenmu, kakannu, ƴan uwa da abokan arziki, Allah ka ji kansu, kai haske kaburkan su. Idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Abin da ban faɗa ba, Allah ka san bukatun mu, ga mu a gaban ka, Allah ka biya mana. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana. Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Halayyar mu da muke ba daidai ba, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah, ka sa mu zama masu kunya, masu riƙon amana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Mu karanta bismillah da Fatiha. Ubangiji rahama, Ubangiji kwa karɓa ibadunmu. Abinda ba za mu iya ba, Allah ka iyar mana. Allah ka sa mu ci jarabawa. Makarantar da muka zo, Allah ka sa mun zo shi a sa'a, Allah ka sa kar mu zuwan banza. Allah ka sa karatun ya amfane mu. Ya Allah, ka sa ya amfane mu, ka sa kuma Allah ka ba mu zuciyan koyon addininka. Allah ka sa ya zame mana mafita. Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.